Ne na Allah. Kuma ka yarda, ki yarda da cewa hukunci na Allah ya fi kowane hukunci. To wannan shine cikin imanin bawa. Amma ƙaryatawa da shakka ba siffan mutanen kirki ba ne. Balantana mutum ya ƙaryata, balantana shi ma Allah ƙarya. To Allah ce ba wanda ya kai da wannan zalunci. Allah ya ce ula'ika, su wannan masu yi ma Allah ƙarya, masu ƙaryatawa da magana Allah, Allah ya ce yanaluhum nasibuhum min alkitabi, zai same su, za su samu rabonsu na littafi. Mi Allah yake nufi? Duk abin da Allah ya kaddara mutum ya ci duniya, komi kahirci sai ya ci shi. Ajalin da aka ɗiba mai duk kahirci ne sai ya kai shi. Allah baya cewa tunda kana kahiri, tunda kina kahira, abin da mun kai niyyar baki wanda an ka rubuta zaki ci duniya ba za a baki ba. Kowane sai ya ce ya rabar shi. Duk wanda kaga ya mutu ya ce ya rabar shi ne. Duk wanda kinga ta mutu ta ce ya rabanta ne. In mai imani ce, in kahira ce, kowane ne rabon da Allah ya ɗiba mai zai same shi. To shi ne Allah ya ce ula'ika, su wannan masu ƙaryata da ayoyin Allah suna yi ma Allah ƙarya, Allah ya ce yanaluhum, zai same su nasibuhum, rabonsu min alkitabi, na daga littafi. Har ma'ana ta biyu, yanaluhum nasibuhum min alkitabi, abin da Allah ya kaddare su na halaka sai ya same su. Dan mun gano baya, li kulli ummatin ajal, kowace al'umma lokaci ne Allah ke ɗiba mata. Duk wanda kun ga suna kayanci suna ƙaryatawa, ga Allah ya bar su, ba sun sha ba ne, ba wai Allah bai san da su ba ne, lokaci ne abban yawa, da lokaci ya ishi kenan, kowane sai ya ce ajalinsa. Rabon nan nasa wanda an ka hukunta mai a cikin littafi Lawhil Mahfuz, wanda shi Lawhil Mahfuz duk nan da muke zamne, Allah ya san adadin shekarar kowa, adadin kwanakin kowa, adadin awowin kowa, adadin muntukan kowa, adadin segondin nan kowa, Allah ya sani. Duk yana rubuci. To rubutun nan da an kai sai sun same shi, sai sun ce ya rabonsu. Allah ya ce amma hatta idza ja'at rusuluna, hatta idza ja'atuhum rusuluna, sai lokacin da manzanninmu sun kaso musu, suna nan cikin cin rabonsu, suna nan su ci su caye, suna ƙaryatawa, suna izgili. Allah ta suna cikin wannan halin har sai lokacin da manzanninmu za su zo musu, ya tawaffawna, suna karɓar rayukansu. Dan da lokaci ya yi koma shi kenan, la yasta'khiruna sa'ata wa la yastaqdimuna. Da lokaci ya yi shi kenan, ajalin mutum na yi, lokacin ki yana yi, to za ki ga halitta da ba ki taɓa gani ba. Kun ga nan ba wanda taɓa ganin mala'iki, ga mala'iki ne da sura sai ba wanda ya taɓa gani. To amma da lokacin karɓar rayuwar ki yayi, sai ga mala'iki, ki ga mala'iku. In mutum mai kirki ce, za ta ga mala'iku da horaren huska, za ta ga mala'ikun haske, suna haske, suna kyalkyali da sura mai kyau. Ba za ki tsoro ba, hankalinki ba zai tashi ba, saboda ke mutum mai kirki ce. Amma illa lama ta ce, za ta ga mala'iku da baƙar huska, kallon su ma kawai musiba ne, kallon su ma kawai tashi hankali ne, saboda ba ta bi Allah ba. Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce wannan manzannin namu ya tawaffawnahum, suna karɓar rayukansu. Allah ya ce qalu, sai su manzanni su ce musu, aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina abin da kun kasance kuna kira koma bayan Allah. Can duniya kuna gana akwai wanda ya isa wanda ba Allah ba, akwai wanda ya isa shi yi muku, akwai wanda ya isa ya ba ku in banda Allah, akwai mai cetonku, akwai wanda shi ya cancanta a bauta ma, kun bar Allah. To ina suke? Saboda duk wanda kake ganin yana da matsayi, kana da matsayi da shi, ai ya dace.